Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban shirye-shiryen da muke. Wato wannan insha Allahu za mu tura kuɗi ne daga kan Dukos Copy zuwa kan TransferWise. Especially wanda suka yi funding account ɗinsu da GT Bank yawanci kuma $200 yake bayarwa. Wannan ma na GT Bank ne da aka sa. So wajen direct, kada ka yi direct deposit a wannan ɗinka akan Dukos Copy ɗinka. Idan za ka tura, ka gwada tura ta invoice. In ka tashi tura kuma ka tura 97. So 97 ɗin shine zai baka wajen 99 point kaza, wanda shine ka ga misali $200, $100 kenan, sai ka ƙara kuma 97 again. To shine za ka sami gaba ɗaya wannan total na 194. Wannan 194 ɗin da ake gani shine kamar GT Bank kenan, kati guda ɗaya. To idan za ka yi ka tura kan zuwa Wise transfer, a zuwa TransferWise ɗinka, abin da za ka yi kawai mai sauƙi to shine sai ka maida ita wannan USD ɗin ta zama euro account ɗin. Sai ka dawo kan wajen wannan exchange, sai ka danna haka misali. Idan ka danna sai ka yi selecting amount ɗin da za ka, sai ka yi selecting ɗin wane account za ka ɗauka. Kaga za ka sa US, sai ka karɓi me kake so ka maida shi, sai ka sa kana so ka karɓi euro. Ka gani conversion ɗin. So sai ka zo nan sai ka rubuta total amount ɗin da kake da shi na wancan. Kaga 194. Kaga abin da za su yi, abin da za ka yi, kaga abin da za mu samu kenan a kai. So sai ka sa exchange ɗin, za ka karɓi 179.79 shine abin da za su bamu. So sai mu danna exchange, sai mu jira. So gashi nan ya koma. Kaga yanzu muna da euro kenan a kai. Kun ga yanzu muna da euro ɗari da saba'in da, euro 179. Okay. To idan ka yi haka sai ka dawo sai ka zo ka buɗe TransferWise ɗinka. Okay, to daga nan sai ka zo sai ka buɗe Wise account ɗinka. Idan ka buɗe Wise account ɗinka kamar haka, sai ka zo kan euro account ɗin sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe kamar yadda aka saba, sai ka tafi wannan account details inda za ka je ka kwafo waɗannan abubuwan. Gashi nan. Okay. So idan ka kwafa, idan ka tashi sai ka zo sai ka dawo kan ita wannan Wise ɗin. Abin da na manta ban faɗa ba shine ita in kana so ka yi transaction ɗin nan ya zama maka successful, ka yi da wannan Swiss app ɗinsu na Swiss. Kada ka yi da 911. 911 za su baka link ne. Link ɗin kuma in ka danna in baka yi sauri daga minimizing in ba wata wayar ce da kai haka ka dawo sai ka ga link ɗin ya expire. So amma in ka zo nan ina ji zai fi maka zama safe. Sai ka zo wajen send, sai ka danna send, sai ka danna bank transfer a nan. Saboda kada mu manta kun san Wise Bank banki ne ko ba haka ba, tunda akwai IBAN number da komai a kan shi. So sai ka danna bank transfer. So idan ka sa bank transfer gashi nan suna faɗa, sai ka zo nan sai ka danna amount ɗin da za ka sa 179. Bara mu ga in za mu sa, za mu yi abu count ɗin ƙarƙaf mu gwada mu gani in zai yi. 179.77. Sai ka zo sai ka sa IBAN number ɗinka. So IBAN number ɗin za ka ganta a nan wajen. Ga ta nan, sai ka yi copying IBAN number ɗin. Ga ta nan nayi copying IBAN number sai ka sa. Dama sun ce IBAN number ko account number, sai ka sa ta a wajen. So sai ka zo sai ka sa musu SWIFT. Sai ka zo ka sa SWIFT. Suka ce ka sa SWIFT a wajen ko ka sa wannan BIC. So ga ta nan ita ma yana da ita. Sai ka yi copying haka again, sai ka sa ta a wajen. Gashi nan na sa BIC. Gashi nan na sa. Okay. Okay, so za mu zo za mu rage amount ɗin kenan daga baya. So payment description za ka iya sa kawai business. Misali za ka iya sa business a wajen. So yanzu sai mu zo mu gwada mu gani. Okay, 1 SCD za su ɗau 3.5. So mu ɗauko calculator mu misali 79.77 ko shine abin da muke da shi. Sai mu duba nawa za su yi processing. Kaga za su ɗau €3.5 za su ɗauka. So sai ka sa minus €3.5. Kaga za ka tura 176.27 shine abin da za ka sako. To sai mu dawo sai mu yi editing wancan amount ɗin namu.
Sai mu sa 176.26. Okay. To kun ga shine bamu daidai da daidai. Shine bamu 179.76. Okay. So wannan kenan. So gwara ka yi amfani da wannan akan ka je ka yi amfani da katin su, virtual card ɗinsu. Ka sai virtual card, bayan ka sai virtual card sannan kuma ka koma ka ce za ka je ka yi amfani da shi ka sayi euro ko ka yi sai wannan. Saboda kamar kuma har charges suke ɗauka na wannan, na kamar maintenance, kamar card maintenance suna ɗauka. Sannan kuma katin yana ɗan tsada to amma ina ji wannan transfer ɗin za ta ɗan fi maka sauƙi. Okay. To gashi nan yanzu mun sa details mun yi komai sai muyi proceeding. So gashi mun yi copying, mun yi proceeding. To sai ka dawo nan ka ga beneficiary full name. Kuma ga beneficiary full name ɗina sai in sa shi. Sai in zo nan sai in yi musu pasting. Beneficiary address shi ma sai in ɗauka sai in sa. Gashi nan shi ma kawai sai in copying haka. Sai in sa. So sai in dawo again beneficiary city. Ina ji sai ka zo ka sa beneficiary city kawai sai ka sa Belgium. Ka sa Belgium. Gashi nan kawai ka sa Belgium a wajen. Nan ma country ka ɗauko Belgium ka sa musu. Gata nan again ka sa Belgium. Tunda su ne gaba ɗaya a cikin wancan information ɗin naka. So wannan shine address ɗinka. So sai ka zo sai ka danna sai ka yi proceeding. Kaga transfer to own account, transfer to waye, tunda account ɗinka ne sai ka ce to own account sai ka danna. Shi ma sai ka yi proceeding. Ka gani gashi nan sun sa transaction approved. To yanzu abin da za ka yi sai ka jira kuma zuwan shi zuwa kan wannan account ɗin naka TransferWise. So abin da suke faɗa maka cewa zai ɗan ɗau time kafin ya zo. Tunda ina ji tun a wajen za su gaya maka a wajen sawa za su gaya maka transfer tana ɗan ɗaukan time. Kun gani 1 to 2 working days. Lokacin idan ka turo abun yana zuwa gaskiya instantly yana ɗauka a daga wani wajen kenan. Misali in ka turo kamar daga inda GBP ne ka turo shi misali daga Skrill ko Neteller za ka ga ya zo, za su faɗa maka wancan date ɗin amma zai wannan. So amma dai wannan yanzu daga kamar daga kan Dukascopy ɗin ne. Sai mu jira shi akan ya shigo kan euro account ɗinmu. To za mu jira shi ya zo. Idan ya zo in Allah ya yarda daga nan kuma kan TransferWise za ka iya yin P2P da shi daga TransferWise zuwa TransferWise ko kuma masu in kana amfani da cryptocurrency sai ka yi, za ka iya amfani da TransferWise zuwa kan crypto.com, kamar kan daga TransferWise zuwa kan TransferWise na wani sai ka P2P daga nan shi kenan. Daga kan account ɗinka na TransferWise sai ka tura euro zuwa kan account ɗin wanda za ka sayarwa ya baka naira ko ya baka USDT zuwa kan TransferWise account ɗin shi. To wannan shine ƙarshen bidiyon. Allah ya.